Na Atika, kai fa nake jira, kai sauri ka fito.
Wai me haka ne?
Na faɗa. Ai ba ke kaɗai kike da shi ba, don haka ba zan ce na Hauwa ba, na Atika zan faɗa.
Ke? Wai ke me haka ne? Ba na ce ki gaba ne?
In yi gaba? Ai ba zan yi gaba ba, kafa na kafan ka tare nake son mu jera da ni da kai.
Mu je. Mu je. Hawa.
Na'am.
Ki haƙuri, zan je raka wannan.
Za ka je ka raka ni ka dawo. Don ma za mu tafi sai ka nemi shawaranta? Sai ka nemi shawaran Hauwa, haba na Atika.
Sai na nemi shawararta. Ke, na lura zaƙewar ki ta fara yawa. Wannan fa matata ce.
Matarka? Ni ƴarka ce?
Ba abin da ya haɗa da ke. Auren gwaggwa ne. Ita ta ɗaura aure. Tun da kika zo na kula ki. Ni wannan wace irin jaraba ce take damun wannan yarinyar ne? Haba da Allah.
Gaskiya ne. To bari in je in gaya mata, idan ya so sai ta zo ta jawo ka da
Na kula ki.
Kaga ba kyau. Ku je in Allah ya ba da sa'a.
Amin. Allah ya miki albarka. Amin. Ke yar halacci, bari mu je, zan dawo.
Aikin banza harara a duhu.
Mu je, mu je zan
Ai bari in gaya miki, ba a canja wa tuwo suna. Ba a canja wa tuwo suna, na Hauwa dai na Hauwa ne. Mutu ka raba. Ko cikin gari kika je an san cewa na Hauwa na Hauwa ne.
Wallahi.
In gaya miki kenan.
Ki gaya mata babu na Atika.
Babu na Atika. Bari in gaya miki, na Hauwa na Hauwa ne. Ba a canja wa tuwo suna.
A da ba?
Ai ko a gobe ruwa na maganin dauɗa. Ko?
Kyale ni in mata duka.
A'a, ya haƙuri. A da lafiya.
Allah
Na Hauwa.
Ba gaba da gaba ba. Ko ta baya sai an bola. Munafuka.
Wai kai Ilu, ina mutumin ya shiga yana Hawa? Gaba ɗaya na ga tun wajen sati ɗaya fa kenan gaba ɗaya ban gan shi, babu shi babu dalilinsa. Ya ɓace, ya shiga rububi.
Waye kenan?
Awa ku ga sani nake magana banda abokin mu na Hawa.
Ba kai baka san abin da ya samu na Hauwa ba?
Me ya same shi kuma?
Ai na Hauwa ya shiga kuncin rayuwa kala kala. Daura mai aure da Atika yar gidan malam.
Ha'a, Ilu, me dangantakan aure kuma da kunci? Duk wanda ya aure ai farin ciki, abin farin ciki ne ai. Kai kanka ai dole ka masa farin ciki, dole ka masa murna. Duk da dai ciwon na san dai ni bana garin nan.
To mahaifiyarsa bata san haka ba. Dan saboda Hauwa ba ta aihuwa, ita kuma ta matsu ta ga jikoki a gabanta. Don haka kawai ta yanke shawara. Don ko shawararsa ma bata ɗauka ba. Kawai ta aiwatar da abin da za ta aiwatar.
Ya Rasulullahi. Kai! Amma gaskiya baba ta rusa soyayyar tanajin masoyan gaskiya. Wane ne bai san soyayyar na Hauwa ba a duk faɗin karkarar nan tamu? Babu wanda bai san Hauwa da na Hauwa ba. Soyayyarsa ta kafu ne a bisa tarihi, babu wanda bai sani ba. Kai kanka shaida ne ai.
Na sani. Ai kai yanzu kai ka san haka. Tanadin da ya daɗe yana yi akan soyayyar Hauwa. To amma ita ai ta manta wannan. Saboda kawai burinta kawai ta ga yayi aure, kuma yanzu haka a halin da ake cikin ka gansa gaba ɗaya gemu waye duk rayuwa ta mai
dam ka. Ilu, ai haihuwa ta Ubangiji ce, ba taka bace, ba tata bace, kuma ba tawa bace. Allah ai shine mai ba da haihuwa. Saboda za ta yi haka, a wani dalili?
Ba za ta yi ba. Da tana da tunani ba za ta yi ba haka.
Ka gani baba, ko kai kanka ai zaka faɗa fi sabilillahi.
Sun kafa tarihi ba, amma kuma ba gashi lokaci ɗaya an ruguza shi ba.
Gaskiya wallahi tallahi baba bata tunani ba wallahi. Ko kaɗan.
Wai ke me ke damun ki ne? Ya Atika, me yake mutum yana lazimi kina ƙoƙarin shigowa ɗaki na ciki ki kwana a rumfa, ba za ki kwana ba?
Wallahi tallahi ni yau
Dan Allah ki koma.
Ni ba zan kwana a rumfa ba. Akan me ina yi aure kuma ka ce min in kwana a rumfa? Kaga ni
Kwana ana. Kwana ana. Kake zo mana.
Wai ina ka taɓa ganin rayuwar aure an yi shi a haka? Gaskiya ni wannan rayuwar auren ya fara isa na. Na fara gajiyawa.
Sai ki ta gajiya. Har yanzu babu abin da yake cikin zuciyata face damuwar da ke ce sala ke kika gadan mata. Kuma dole ki haƙuri da yanayina da inda kika riske ni. Ke kika firgita ni, ke kika lalata ni. Da haka haka zaki ganni.
Ai duk wannan abin da kake, bari in gaya maka, ba shi zai fishe ka ba. Saboda me? Saboda ni yanzu na riga na zama mallakin ka. Babu yanda za ka yi koko kana so ka faɗa min baka bin umarnin iyayenka ne. Idan baka bin umarnin ta sai in je in gaya mata ta raba auren.
Da na fi daɗin ji. Da na ji daɗi wallahi. Ki je ki ce ta raba auren. Sai me? Ai su kamu gidan nan.
Ni wallahi da za a ɗauke ki ki bar gidan nan, wannan wace irin masifa ce? Ba a san ki ki haƙura. An raba ni da wanda nake so, an kana nan gidan. 700 aka ɗiba aka sa na siyo fara ƙasa, ita da ta kawo mu ta ɗauki 700 ta da zuba. Inda ka san in kuka rana na haka na ji. A cikin kuɗinka kana tara da ƙyar da wahala a zuwa ɗau 700 a siyo fara ƙasa kawai saboda zaki zauna. Ni ba san ki nake ba Atika. Hawa. Na wace irin rayuwa ce? Ki fita da Allah, ni zan ci gaba da lazimi na.
Na Hauwa.
Na'am. Na'am. Ba gaba da gaba ba. Allah wallahi ko ta baya sai an shirya. Ba ni kowa ma izo ko rasa ke ki ƙyale ni kaɗai ne a gurin.
Na ce sai ki ta yi, kanki farau? Kanki farau maganar kishiya? Yo menene a ciki dan sun ɗauke ta sun koma gidansu da ita? Menene?
Na fatin da suka fita da ita tun sanyin safe. Har yanzu bai sake leƙowa cikin gidan nan ba. Ballantana ya san irin halin da nake ciki. Inna kin ga irin ranar da nake faɗa miki tun kafin a yi bikin nan. Ina ta gudunta. Dan gudunta da ta riske ni. Amma sai da ta same ni.
Kar ki damu da wannan. Kina ji na da kyau? Ki ci gaba da addu'a. Kika san tanadin da Allah ya miki? Ba ki sani ba, ba ki san sakamakon da zai biyo bayan wannan halin da kike ciki ba. Don haka ki yi haƙuri. Haƙuri kullum nake baki. Sannan ina so in sanar da ke, ke ya ɗaya ce tamkar da miliyan ba ma dubu ba. Kina ji ko? Ki yi haƙuri. In Allah da Allah zai miki maganin abin. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Innan mu. Na gode da irin kulawan da kike yi a kaina. Wannan ne yake nuna min kina jin tausayi na. Ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya biya ki.
Wannan duk ba wani abu ba ne, amma ni kullum kukan nan da kike yi ne yayi yawa. Ba na son kukan nan naki. Ki yi haƙuri. Insha Allah kukan nan zai zama dariya wata ran. Kin ji ko?
Inna, ya zama dole ne ya kuka.
To a daina, a yi haƙuri. Komai sai an yi haƙuri. Allah zai mana magani.
Ina za ka kake yanda kake san ɗa haka nake san ɗa.
Ai, kamar ba a rufe ƙofar gidan nan ba.
Wani ƙofar gida?
Wannan.
To, gama faɗuwar gaban tukunna na ritsa ka.
Umma kenan. Wallahi ba faɗuwar gaba nake ba kawai na
Za ka ne? Shine kake diddike? Kake diddike kamar za ka yi rarrafe? Sai ka fita dole saboda na ce maka kar ka fita? Na Hauwa ban isa in sa maka doka ka bi ba ko? Karfe nawa yanzu? Ka duba ka ga silisin dare ko? Me za ka je ka yo mata?
Umma, Ya kamata ku dinga duba hakkin Hauwa da yake kaina.
Wallahi zan kwaɗa ma mari. Haƙƙinta na me? Haƙƙinta na kwana ni na hana. Yau ba za ka fita ba. Ka ba wa wannan kwanan. Ni na halatta shi yau a bata.
To amma dai ai ba kwanan wannan din ba ne.
Amarya ce ba laifi. Amarya ce.
Ku dinga duba lahira fa. Kar mu zo ranar lahira fa a zo ana tuhuma ta haƙƙina.
Wallahi.
Rasa wanda zai nuna sai ke fa.
Wallahi ba za ka fita ba. Ba inda za ka. Ka zauna ka kwana a nan, gobe da safe ma ni zan maka izini in tasa ka a gaba mu je.
Rufe ƙofa yanzu kenan.
Wani rufe ƙofa? Wuce mu tafi da Allah. Ka shige mu je ko? In ka kasa yin magana ni mu je mu zance maka ita.
Ai ta ma yi bacci.
Mu je mu je. A'a mu je dai mu je. Kamar da kanka wani ba gidaje? Auren nan ba na farko ba? Bare ka ce sai an zo an ci sa maka tilawa? Me kake nufi cikin dare duk makota na ji na kowa yayi bacci? A'a kulle ƙofa. Ka kulle ƙofa na ce ko? Ko jawabi za ka tsaya yi min? Kashe wuta. Ka kashe kwai. To. A kwana lafiya, salamun kaulin rabu. Allah ya tashe mu lafiya. Kullum ai ta nuna maka abu sai ne maka dalla dalla kenan kake nufi ko me? Ko sabon karatu zan dora ma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ban ga dalilin ka na kasa bacci ba. Kai ma ka san wannan abin da kake min wallahi ba na jin daɗin shi.
To dama ai bana burin ki ji daɗi. Yanda kika yi sarar rashin jin daɗi na, ke ma in Allah yadda ba za ki ji daɗi ba. Da ni ban damu da halin da yake ciki ba.
Na ji, amma abin da nake so da kai ka zo ka kwanta ka yi bacci. Idan ka yi bacci yanzu da daddare da safe sai ka ci gaba da fushinka.
Ni ne zan kwanta inda yake? Ashe ba damuwar da ke ciki ba kenan. In zo in kwanta inda yake. Allah ya sauƙi. Ai ban ni ba zan haɗa wani guri da ke ba. Ba ki ga tunda aka yi gidan nan kin ga na haɗa guri da ke ko sallah mun yi tare. To ina sani. To na san masifar da take cikin zuciyarki so kike ki dana man tarko. Tarkon ki ba zai kama ni ba. Kurciya. Tuna mu.
Na ji ba komai, amma dai ina son ka san.
Kin ga da Allah haba. Ki wace irin masifafiya ce ne ne? Yake ne ma sai kin takura min ne. Na fa gane zancen ki. So ki irin musaba zauntuka tsakanina da ki yana fita yana fita musaba daki. Ai wallahi da zan samu damar fita da dan wallahi tsohuwa ta tare ni ba. Ke ba za ki ƙara gani na a gidan nan ba. Mai ya kawai. Rana da an haife ku da jaraba ku. Allah ya saka da alheri. Allah ya miki albarka. Ai na daɗe da ƙauna a cikin zuciyata. Wato jiya Umma ce ta hana ni zuwa gurinki. Tsawon ranar nan da ke gani har dare ina fafutukai ya zan in fito. Da na fakaici idanta na waigawa sai in ga takar ɗago takalle ni. Sai dai in ɗan yi waski in yi wani abu. Ni na rasa wace irin uwa Allah ya haɗa da ita. Ba ta da fahimta. Karfa mutum da matarsa wadda take ƙaunarsa. Kafin ne auren nan fa hankalinta a tashi yake kai aure, kai aure. Yanzu ne aure kawai saboda haihuwa Allah bai bayar ba. Duk ta fita daga hankalinta.
Ba na Hauwa. Ai ni indai a wajena ne ba damuwa, wannan ya riga ya wuce. Domin duk na miƙa lamurana ga Ubangiji na. Na san shi zai mun maganin duk abin da yake damuna. Balantana ma na tabbatar da kana sona, so kuma na hakika. Na san za ka riƙe min amana na. Shi yasa ban damu ba ko da a ce za ka kai dare a can. In dai har za ka dawo.
Insha Allah.
To kadda fito.
Ha? Inji? Ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ce.
Da gaske?
Wallahi tallahi ita ce. Wallahi ita ce. Ina zuwa.
Na shiga uku na.
Kina ji?
Da gaske?
Ita ce wallahi. Hauwa, ki yi haƙuri. Haka Allah ya tura mu a cikin wannan abu. Zan tafi yanzu. Amma zuwa an jima da na fuskanci ta ɗan fita, zan dawo.
Allah ya tsare ka da tsarewansa.
Amin. Amin Hauwa.
Kuma ni zan ci gaba da haƙuri da wannan abin da Allah ya ɗaura ma har zuwa lokacin da zai wuce.
Ki haƙuri Hauwa. Kin san ina ƙaunar ki. Wannan abun kawai ƙona min rai ake. In na zo gidan nan ban san fita. Na rantse da Allah ban san fita. Ki haƙuri. Muna zuwa. Kin ga shikenan za ta ɓata mana. Ina cikin su. Mu je, mu je.
Mun ce Allah ya tsare.
Tunda ka gama ko abin da ya kawo ka, sai ka wuce mu tafi. Lallai na yadda jan baki da hoda na Hauwa ya tasiri a kanka.
Hauwa, yanzu mu je.
Allah ya kiyaye ki.
Amin. Me na wani sunsun da kai? Munafuka da haƙoransa 30 kika zo kika saman man ɗa.
Umma, mu je mana.
Kin da ƙaiƙaye shi kin mai kinaya. Ta Allah ba taki ba.
Shikenan mu je.
Ai kai zaka wuce gaba. Dan kai na taso.
Hauwa, to shikenan sai gobe.
To Allah ya kai.
Munafuka.
Ki haƙuri.
Me kake gaya mata? Eh? Me kake gaya mata?
Ya Ubangiji, na gode maka da irin arzikin da kai mini, da wanda na sani, da wanda ban sani ba, musamman ma imani da ka bani. Ya Ubangijin al'arshi, ina roƙonka da kyawawan sunanka maɗaukaka. Allah na roƙe ka, ka cire ‘yata daga cikin ƙuncin da take ciki, ka yi mata albarka, ka sada ta da rahamarka. Ya Ubangiji, ka sada ta da ‘ya'ya masu albarka, masu biyayya a gare ka. Ya Allah ka share mata wannan hawaye. Ya Ubangiji, ka yi salati ga manzanka wanda ya fi kowa daraja da gaskiya, da ahalinsa da sahabbansa. Ya Ubangiji, ina roƙonka, ka yi wa musulmin duniya albarka ta inda suke zato, ta inda ba sa zato. Ka zubo mana rahamarka idan mutuwar mu ta zo, ka sa mu cika da kyau da imani. Ba mu ikon tashi da shi. Hakika Ubangiji, kai mai iko ne akan komai, a kuma kan kowa. Allah ka amsa addu'ar.
Ba su lafiya.
Barka da fitowa.
Na gajiya.
Dakta, sannu. Yaya?
Alhamdulillah, ta haihu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Me aka samu, dakta?
Ta haifi mace amma ta koma. Sai dai Allah ya shikanta.
Amin, amin, amin. Sannu, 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 kinga, kinga. Je ki ɗebo mata ruwa. Samu mata ruwa, je ki ce ki samu mata ruwa. Je ki ki samu mata ruwa. Sannu.